Naira 25,000 ake sayar da buhun masara a kasuwar Saminaka, jihar Kaduna, bayan farashin Naira 26,000 da aka saida a makon da ya gabata. A kasuwar Giwa ta jihar Kaduna kuwa farashin masarar ya fara ne daga Naira 31,000 zuwa 32,000, bayan farashin Naira 32,000 da aka saida a wancan sati. Sai dai farashin bai sauya zani ba daga Naira 32,000 da Naira 35,000 a kasuwar Dawanau ta jihar Kano, amma ya danganta da kyan masarar. A jihar Adamawa kuwa a kasuwar zamani an samu ragin Naira 2,000 inda ake sayar da buhunta a kan Naira 38,000 daga Naira 40,000 na satin da ya gabata. Yayin da a kasuwar Mai Aduwa da ke jihar Katsina ya kama Naira 37,000 ne kuɗin buhunta kamar yadda farashin ya kasance a makon jiya. Shinkafar gida kuwa da ake kira Jamila Naira 120,000 ake sayar da buhunta a kasuwannin Dawanau da Giwa na jihohin Kano da Kaduna. Sai dai farashin ya sha bamban a makon jiya da aka sayar da ita akan Naira 115,000 a kasuwar Giwa. A jihohin Adamawa da Katsina an samu ƙarin 5,000 akan buhun shinkafar Hausa, inda ake sayarwa akan Naira 105,000 a wannan sati, bayan farashin Naira 100,000 a Mai Aduwa jihar Katsina, yayin da a kasuwar zamani ta Adamawa Naira 102,000 aka sayar da ita a makon da ya gabata. Haka zalika farashin ya fi sauƙi a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna da buhun yake a kan Naira 100,000 kamar yadda aka sayar a makon jiya. Ita kuwa shinkafar waje wato foreign rice farashin ya tashi daga Naira 75,000 zuwa 80,000 daidai a wannan sati a kasuwar Giwa jihar Kaduna. Yayin da a jihar Adamawa farashin ya fara daga Naira 70,000 zuwa 75,000 bayan farashin Naira 70,000 da aka sayar a baya. Amma a kasuwar Dawanau ta jihar Kano farashin na kamawa tsakanin Naira 58,000 zuwa Naira 60,000 bayan Naira 60,000 da aka sayar a satin da ya wuce. Farashin wake ya tashi a kasuwar Giwa jihar Kaduna, inda ake sayar da buhun Naira 100,000 zuwa 110,000 a satin nan. Amma a satin da ya shuɗe Naira 95,000 zuwa 105,000 aka sayar da buhun. A kasuwar Dawanau Kano ana sayar da buhun farin wake Naira 110,000 bayan Naira 95,000 zuwa 100,000 da aka saida a makon da ya gabata. Sai dai a kasuwar Saminaka jihar Kaduna ragin 5,000 aka samu kan farashin Naira 100,000. Bi ma'ana farashin ya koma Naira 95,000 a wannan sati. Naira 90,000 zuwa 95,000 ake sayar da buhunsa a kasuwar zamani jihar Adamawa a makon jiya. Sai dai farashin ya koma tsakanin Naira 95,000 zuwa 100,000 a makon nan. Amma a kasuwar Mai Aduwa kuwa ana sayar da buhun ƙananan wake Naira 100,000, inda na manya ya kama Naira 110,000 kamar yadda aka sayar a satin da ya gabata. A lokacin da DW Hausa ta duba ɓangaren farashin taliyar spaghetti wanda ke zama na ƙarshe, farashin katan ɗin bai motsa ba daga Naira 12,000 a kasuwar Giwa jihar Kaduna. Sai dai a kasuwar Saminaka Naira 12,500 ake sayarwa a jihar Kaduna. Yayin da a jihohin Adamawa da Kano har yanzu Naira 13,500 ake sayarwa a kasuwar zamani da kuma Dawanau ta Kano. Daga nan kuma sai kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina da har yanzu farashin Naira 14,000 ke ci gaba da jan ragamarsa a kasuwar. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.